Yara, mu karɓi manya, mu karɓi maza, mu karɓi mata, mu karɓi.
Wato Alhaji Garba, ranar da kura ta koyi azumi, akuya ta yi asarar rayuwa.
To kura ma ina ruwanta da azumi? Ai da tana da imanin da za ta yi azumi, ba za ta ci dan kowa ba. Ka kashe mutum kai azumi.
Kuna ta munna, kuna ta munna, kuna karɓa.
Eh.
Amma Bahaushe ya ce gishirin da yawa a miya yana zama azaba a ƙarshe.
Sai mu ƙara ruwa, tunda mun gano yawa sai mu danna mata ruwa miyar. Eh, in gishiri ya yawa, ruwa yawa, sai a daidaita.
Kai na baba, kai na baba.
Ai Kabiru, a Najeriya APC za a yi, ita ake yi.
To amma baka tsammanin idan kifi ya bar ruwa mutuwa yake nema?
To ai daman kifi ruwa ne gidansa ko?
Amma idan ya bar ruwan fa?
To ai mu a gurin mu so muke bar ruwan.
Eh, ya koma
In bai bar ruwan ba za mu ci ne?
Eh.
In ka rasa ruwa, kifi ka zama abinci.
Na baba, mutanen nan da suke barin wannan su ne al'ummar da suka zaɓe su butulci.
Ka kake ganin haka, su ai al'umma suke tausayawa suke dawa APC. To in babu jam'iyyar, ba a tare an abin da ya kamata da kai ba, ta yaya zaka taimaki mutanen naka, Kabiru?
Alhaji Garba, ya suna amfanin gonar zalunci?
Yanzu mu aje wannan saboda gwamnati.
Alhaji Garba, akwai wani ɗan al'amari.
To Kabiru.
Ba a gina rijiya ranar kishi in dai ba kai ne ya samu motsi ba.
Haka yake, Kabiru.
Wannan al'amarin yana da wahala fa, kai ka san wane ne gwamnoni.
A duk rijiyar duniya ana shan ruwa, ana haƙa ta haƙatar da ruwa. Sai da wata rijiyar ake haƙa wata rijiyar, na fahimci bayaninka.
Amma idan rana ta faɗi, ka san inuwa ta shuɗe?
Inuwa ta shuɗe. To abin da ya kamata mu yi a nan, sai mu taya local government Algon addu'a. Wannan abu da suka yi da roƙon da suka yi, Allah ya biya musu bukatunsu, Kabiru.
Alhaji Garba, mai jimirin ɗaukar wuta a hannu, ka san dole hannunsa ya sha zafi.
Dole ne ya ji zafin wuta.
Waɗannan gwamnoni, kai ka san in suka ja tinga, don maganar shugaban ƙasa za ta koma tatsuniyar Shehu Jihade.
To ai mai haƙƙi dai ya yi yunƙuri akan haƙƙinsa ko?
In ka ɗau kara, ka je ka karkaɗo karara, kai ka san yaro dole kan ƙara.
Dole ne a kan ƙara saboda ƙeƙayi na tsiya.
Aha.
Eh, to Allah ka raba bar ƙeƙayen karara. Wani
Garba Kore ya ce a ƙoƙarin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu na yi wa matsalolin tsaro figar kajin ja'e, yanzu aka dai barayin daji an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Abin da Garba Kore ya zo yana faɗin shi kenan, mutu murmus kwanan su ya ƙare. Ga gwamnatin tarayya ta ayyana barayin daji a matsayin 'yan ta'adda.
To ai doka aka yi a majalisa, ko in ce da kai doka aka yi a ƙasa. A matsayin ai an daɗe ana tattauna cewa a ɗauke su 'yan ta'adda ne ko a ɗauke su a'a masu ɗan ƙaramin laifi. To amma dai yau gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa duk ɓarayin daji, wato masu kidnappers, Boko Haram da su da abokansu, wato irin abin da ake cewa informer ko?
Mahaukaci da makami a hannunsa ba a cewa ya warke kuma ya yi hankali.
Kwarai ko, to ko ba makami ma mahaukaci ya abin gudu ne. Wani abu ne ya faru? Wani abu ka gano?
Wannan tsarin da kuke ikirarin kun ayyana sa matsayin 'yan ta'adda, maimakon hakan a ga aiki a ƙasa ku yi maganin su gaba ɗaya ma.
Akwai wani abu da nake so ka ƙara sani ko masu sauraro su sani.
To.
Da can in ka kama barayin daji masu laifi ne, ba 'yan ta'adda ba. Yanzu ko kotuna za su yanke musu hukunci ne a matsayinsa na 'yan ta'adda, domin ita kotu tana farawa ne daga laifinka ko?
Haka yake.
Idan ka zo yanzu a matsayinsa wancan shine na ɓarawon akuya ne. To kaga sunansa ɓarawon akuya, ɓarawon kaza sunansa ɓarawon kaza, na mota sunansa ɓarawon mota. To amma ba yadda zaka kira su 'yan ta'adda ko?
Wannan yana nufin yanzu za ku kaddamar musu kenan ba sani ba sabo?
A'a, kotuna dai za su kaddamar musu, ai da can ba a sa musu suna cikakke ba. Yanzu ko an tabbatar duniya ta yadda, dokokin duniya sun yadda cewa mutanen da suke sace mutane a Najeriya, kidnappers da Boko Haram da kuma informer ɗinsu, dukkansu yanzu sunansu 'yan ta'adda a Najeriya.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To Kabiru.
Me yasa kwaɗo yake kwana a laka?
To nan ne gidansu ai. To shi baka ba laka ba, ina zai kwana, tsan dauri?
Cewa aka idan ka ga riga ta yi faɗi, mai saka ta ne fa rami.
To.
Cewa ƙyale su kawai kuka yi.
To ai wannan al'amari na zargi a duniya ba za aka soma ba. In dai dan adam ne yana yi ana zargin sa, bai yi ba ma ana zargin sa. Wannan wani lamari ne kuma wannan ka bar shi a matsayin wani abu da ba abin tabbata ba ko?
In dai aka je gangara, gangara ta ƙare, dole ruwa ya komo tudu.
To Allah ya kai mu ruwa ya komo tudu, Allah ya kai mu. Allah ya kai mu ya komo tudu. Allah
To nan kuma ma iya cewa Algon, ƙungiyar ƙananan hukumomi ta ƙasa,
Shugabanni Algon na ƙasa.
Ta yaba shugaban ƙasa bisa kirarin cewa gwamnoni ya kamata a ba su kuɗin su.
To su Wannan ƙungiya ta Algon ta ƙasa a bisa jihohin ƙasa gaba ɗaya, dukkan Algon na ƙasa gaba ɗaya. Sun wa Tinubu jinjina da godiya ta musamman yadda yake kishin local government. Local government ba local government 700 da wani abu, duk sun haɗu sun yi mutum sun ce ƙuri'arsa ta Tinubu ce, kuma suna gode masa.
Suka ce inda zai yiwu wai a ringa turo musu kuɗaɗensu daga can Abuja su ma.
Haka suka ce suna roƙon shugaban ƙasa ko gwamnatin tarayya a dinga ba su abin su direct kamar yadda ake bai jiha direct. To mu ma muna roƙon shugaban ƙasa ya duba wannan bayani na Algon na ƙasa, ya ƙara duba bayanin na nasu, ya dinga ba su kuɗin su direct, ya rabu da gwamnonin nan saboda gwamnonin
Alhaji Garba, akwai wani ɗan al'amari.
To, Kabiru.
Ba a gina rijiya ranar kishi in dai ba kai ne ya samu motsi ba.
Haka yake, Kabiru.
Wannan al'amarin yana da wahala fa, kai ka san wane ne gwamnoni.
A duk rijiyar duniya ana shan ruwa, ana haƙa ta haƙatar da ruwa. Sai da wata rijiyar ake haƙa wata rijiyar, na fahimci bayaninka.
Amma idan rana ta faɗi, ka san inuwa ta shuɗe?
Inuwa ta shuɗe. To abin da ya kamata mu yi a nan, sai mu taya local government Algon addu'a. Wannan abu da suka yi da roƙon da suka yi, Allah ya biya musu bukatunsu, Kabiru.
Alhaji Garba mai jimirin ɗaukar wuta a hannu, ka san dole hannunsa ya sha zafi.
Dole ne ya ji zafin wuta.
Waɗannan gwamnoni, kai ka san in suka ja tinga don maganar shugaban ƙasa za ta koma tatsuniyar Shehu Jihadi.
To ai mai haƙƙi dai ya yi yunƙuri akan haƙƙinsa ko? Su kuma da aka ce a ba su haƙƙinsu, kaga ai da ba su fito ma sun yi godiya ba har kotu da aka je ko? Yanzu kuma suka ji daɗi suka ce sun gode a shugaban ƙasa, alama ce ta za su yi nasara ai. Saboda Allah da kansa ya ce in yi maka ni'ima ka gode, ƙara maka zai yi, Kabiru.
In ka ɗau kara ka je ka karkaɗo karara, kai ka san yaro dole kan ƙara.
Dole ne a kan ƙara saboda kekayi na tsiya.
Aha.
Eh, to Allah ka raba bar kekayen karara wani abu.
Ciyamomin nan dai ba su da kafar zama, su kiyaye gwamnonin nan.
To ai daman can zamani shine lokaci ko? Kuma dai su godiya ai suka yi, ba su da ƙarfin da za su ce dole ga yadda suke so, amma sun gode a shugaban ƙasa. Mu kuma ba godiya muka kallata muna gode musu ba mu ma?
To mu aje wannan maganar mu leƙa jihar Rivers.
To mu je Rivers.
'Yan majalisar tarayya guda shida daga waccan jiha sun sauya sheƙa sun koma APC, su ma sun yi ɗiban gonar rani.
Suka koma wata jam'iyya?
Suka koma APC.
To ai daman sun wa kansu gata kenan.
Ina gata?
Eh, jam'iyyar APC ita ce jam'iyya a Najeriya.
To fa.
Eh, wannan ai kaga kullun karɓa muke, wani ma labarin ba za ka ji ba. Mu karɓi yara, mu karɓi manya, mu karɓi maza, mu karɓi mata, mu karɓi.
Wato Alhaji Garba, ranar da kura ta koyi azumi, akuya ta yi asarar rayuwa.
To kura ma ina ruwanta da azumi? Ai da tana da imanin da za ta yi azumi ba za ta ci dan kowa ba. Ka kashe mutum kai azumi.
Kuna ta manna, kuna ta manna, kuna karɓa.
Eh.
Amma ba wuce ya ce gishirin da yawa a miya yana zama azaba a ƙarshe.
Sai mu ƙara ruwa, tunda mun gano yawa sai mu danna mata ruwa miyar. Eh, in gishiri ya yawa, ruwa yawa, sai a daidaita.
Kai na baba, kai na baba.
Ai Kabiru, a Najeriya APC za a yi, ita ake yi.
To amma ba ka tsammanin idan kifi ya bar ruwa mutuwa yake nema?
To ai daman kifi ruwa ne gidansa ko?
Amma idan ya bar ruwan fa?
To ai mu a gurin mu so muke bar ruwan.
Eh, ya koma
In bai bar ruwan ba za mu ci ne?
Eh.
In ka rasa ruwa kifi ka zama abinci.
Na baba, mutanen nan da suke barin wannan su ne al'ummar da suka zaɓe su butulci.
Ka kake ganin haka, su ai al'umma suke tausayawa suke dawa APC. To in babu jam'iyyar ba a tare an abin da ya kamata da kai ba, ta yaya za ka taimaki mutanen naka, Kabiru?
Alhaji Garba, ya suna amfanin gonar zalunci.
Yanzu mu aje wannan, mai amfani da wannan dama mu yaba Abdulaziz Yari.
Ka san kasafin da shugaba Tinubu yayi?
Eh.
Jam'iyyar ADC ta ce tarkon bashi ne, ba wani gyaran ƙasa ba ne a ciki.
To ita wannan ai da korafi ta fara da shi za ta ƙare.
Ban gane ba.
Sai mun kada su zaɓe ma za ka ji lissafi.
Taya?
Ta yadda za mu kada su zaɓe, yawan mutane. Ba su da komai, ba su da kowa sai
Ai kuma 'yan Najeriya sun ce sun daina da murmushin kura.
To dama mu ba mu yarda da shi ba mu ma. Eh, duk ɗan na ba ɗan Najeriya kawai ba, duk duniya ba na yadda da fara'a kura.
Eh.
Eh, me za da fara'a kura muguwa?
Alhaji Garba, in ka ji furucin 'yan Najeriya.
To.
Kare baya cizon dutse sai da dalili ko? Akwai abin da suka taka.
To shi kaga kare yana cizon dutse ma ko itace, ai gudu ake a bashi ko a nemi a da a sassara shi.
Ban gane ba.
To ai ya haukace, in ya cije ka kai ma haukan zaka yi.
Eh.
Za a yi da wannan ba da wani amfani, Kabiru.
Kana nufin 'yan Najeriya sun haukace kenan dan sun ce sun bar rake ku?
To dan Najeriya wa za a ce ya haukace? Ai Najeriya rake mu suke, ba su bar rake mu ba. Kai ne kake so ka dora musu laifin da babu shi, ka ce wasu daina yin APC. Suna ta shigowa APC, kai kana ba a yin APC.
A ina jin furucin nasu ba daɗi.
To furuci da iya wanda kake ji. Ai mutanen Najeriya ba iya ungoku ba ne.
Tsohon sakataren kuɗi na PDP na ƙasa, wato Abdullahi Hussaini Mai Basira, shi ma ya fice daga jam'iyyar.
Eh, ya yi basira.
A'a.
Eh, basira ta yi amfani.
Ai ba an ce zai ƙirga asara.
To ai da ban ba dan ma basirarsa ba, basirar ce ma ta sa ya haƙura ya yau ya tsallake ba su.
Duk daɗin tuwon gidan maƙwabta.
Ya gaji da dambe. Ya gaji da damben A'a, kaga.
Bai kai na gidan uba ba, Alhaji Garba.
Ya gaji da damban su ne, kullum aka tare sai an yi dambe. Eh, wannan jam'iyya ta 'yan damba ce, ba ruwanmu da ita.
To kana ba da labarin Obaloyin na ƙasar Balan.
Yawwa, sanata mai iko, shugaban adalci na ƙasa ko?
Wato Abdulaziz Yari.
To ya yi goma ta arziki a jihar Kaduna. Ya sai kayan abinci da kayan shidima saboda masu Kirsimeti da musulmanmu na ƙasa.
To fa.
Ana can ana ta rabo. Mai girma a shugaban jam'iyya nan tawi ya je garin Kaduna yau, ana ta rabon kayan abinci da daban kayan hidimomi daban-daban. Shi ƙarƙashin gwamnan Kaduna ko?
Alhaji Garba, kan a zargi madubi da munin fuska fa.
Ba ruwan mudubi da ai shi mudubi, ina ruwan mudubi in za a zarge shi an ga fuska? Abinda fuska ta zo da shi, shi mudubi zai gani, a za a gani ko?
To fa.
Abdul Aziz Yari ya kaga mutanen nan in suna yin wata shidimar sai abin ya baka mamaki.
To fa.
Kaga yanzu gwamnonin da suka haɗa a Kaduna yau ana ta goma shin nan al'ada.
Ka ce waccan masarauta tana da dalili.
A yau masarauta ai mai yawan albarka ce.
Kawai ni na ɗauka da ya je gaisuwa ya miƙa kawai sai aka miƙo mai sandan sarauta.
Yanzu dai yau a Kaduna ana can ana shidima. Shi ko ka san tun jiya ya ɗebi iyalinsa gaba ɗaya ya tafi jirgi guda ya tafi gari mai tsarki, ya tafi umara. Ana can ana umara, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda.
Wato al'ummar jihar Zamfara bana dai aiki sai abin da suka gani.
Ai su sun yi nasarar 'ya'ya.
Eh, na ainihin nasara, ka ce can an je an yi naɗin sarauta, nan an ɗebo kuɗi an kawo Kaduna, amma Zamfara an ji shiru, ba aiki, Alhaji Garba.
Kaga sai gida ta ƙoshi dawa take samu.
To fa.
Duk aljihun da ya cika shi ake ganin addu'a a burɗa kuɗi ko? Eh, duk ɗan da ya halatta ya cika, in ya ƙosa gida zai ƙosa unguwa, daga unguwa sai ya ƙosa ga gari, daga gari sai ya tafi garin wasu.
To ina kallo mu dawo labarin mai girma sanata.
Sanata na kowa.
Ka turo labari.
Na turo labari ya
Ka san ajiya 22 ga wata.
Eh.
Ya zama dakta ɗan gaske.
Ya samu digiri na uku.
A mai muƙa muƙan digiri uku a kansa.
Haka yake, Kabiru.
A jami'ar Maryam Abacha da ke nan birnin Kano.
A nan ya ƙarasa digirinsa na uku.
Bayan ya fara karatun a wata jami'a a ƙasar Malaysia.
Haka aka ce, Kabiru.
Sai ya dawo Najeriya saboda kishin gida.
Sai zo ya ƙarasa.
Ya kuma shiga wannan ƙasaitacce ƙasar kuma jami'a, wato Maryam Abacha da ke Kano.
Haka yake, Kabiru.
A gaban masana.
Haka yake.
Aka yi masa tambaya kwakwa aka tsiye shi.
An jera mata tambayoyi, ka san dalilin tambayoyin, Kabiru? Tunda ya ce ya je waccan makaranta ya fara bai gama ba. Ya zo nan ya gama, wai ɗauka suka irin tsallaken na iyi shafanya. Sai suka yi masa darasu ya faɗa abin da yi a baya.
To fa.
Ai da ya dinga kalkala turanci, wace wani tsoho yana tsaye da ya zauna irin professor nan.
Wato assonance and alliteration.
Cewa yake ya excellency.
Ilimin phonetic and phonology duk sun hau.
Ya gaskiya, Kabiru, da ban kai kasan taken su ai. To anan Sanata Barau suka tafa masa suka ce yayi.
Yanzu ya zama dakta ɗan gaske.
Eh, suka ce congratulation, muna maka murna zama dakta digiri na uku.
Aje kai ma kana ta murna, nace to me ya faru?
Ai za a yi gwamna mai digiri na uku.
A'a.
Ba taɓa yi a Kano ba, ba taɓa yi ba. Eh, ka ɗan yi digirin ka dai ka ƙare a mutane zagi na banza.
Da wa kake?
Mai rabin digiri, mai rabin wani ma yan diploma sa ce, wani ma daga sakandare ya fara zage-zage. Eh, to ni me zan ce tunda ban yi firamare ba, Kabiru?
Na baba, na baba.
Eh, amma ku kuka san wannan kankale muna yaba Barau, muna taya.
Kana nufin gwamna mai digiri uku baya zagi?
Muna taya Barau muna, to ka zurfin ilimi kuma ka fara a yar? Ai ba zai ba.
Muna annabi an yi zagi a Kano, me haka yake nufi?
A'a, zagin aka gada.
To.
Eh, duk wanda kaga ya miƙe yana rusa har ita ya gada.
To da me za a rufe, na baba?
To muna taya Barau muna aiko?
Sosai ma kuwa.
Muna yaba Abdul Aziz Yari wajen jin kan al'umma ko?
Gaskiya ne.
Mai girma shugaban kasa, muna godiya, a kallaci bayanin algon na kasa. A ka musu ɗauki kuɗin su su je da local government ko, Kabiru?
Ai ko yana da wahala a mutu a dawo.
Allah sarki, a'a, ai ka san wani mutuwa wata mutuwar su ma ce, ba shi za ka ce a daina binne mutane da wuri ba?
To a kai su asibiti a gwada a auna su.
Kuma kai su asibiti ana gwada, wani ai ransa ne ya ɓaci shi ne.
Kana kallon wannan tsarin zai dawo?
Zai dawo in
Ai ko da shugaban ƙasa ya sha tafi a wajen 'yan ƙasa.
Ai ko dole a yi matafi saboda yayi abin da ya dace.